Za ku ji cewa har yanzu a kowace rana Kwankwasiya na ci gaba da ƙirga asara ta magoya baya, wanda kafin jiran lokacin zaman ta kaba wannan na faruwa, domin koda a wannan rana mashahurin ɗan kasuwan nan Musa Adamu Majiya, wanda a baya yake narka mata kuɗi, a yanzu ya koma jam'iyyar APC gidan Sanata Barau, har ya nemi duk mai hankali da tunani ya jefar da sandansa ya bata da ɗan jagora idanunsa sa buɗe, domin da ya ce wancan tsari ba shakka akwai gyara.
Mutum da ka gani, Alhaji Musa Adamu Majiya, babban ɗan kasuwa ne mai arziki ne wanda ya bauta wa Kwankwasiya, ya wahalta mata, ya kashe musu kuɗi, aka yi gwagwarmaya da shi. Wallahi babban abin sha'awa, abin burgewa, mutum ne mazaunin nan garin Abuja, kuma mutumin Kano ne a Koki. Duk rayuwarsa da ya a Kano ya da Lagos, kuma mutum ne wanda ke taimaka 'yan Kwankwasiya. Ina so in gaya ma, ganin hoton wannan fuska da ta ɓulla yau, Madugu kansa ba lallai ya samu bacci ba, sai dai bacci ɓarawo ya sace.
Subhanallah.
Bayan haka, Alhaji Kabiru, hotunan da yawa, akwai tsohon sakataren mulki na ƙaramar hukumar Makoda, tsohon shugaban jam'iyya wanda Abdullahi Zalama, da shugaban fokar sabo na ƙaramar hukumar Makoda na Kwankwasiya, biyu an karɓe su ƙarƙashin jagorancin da girma da tungu Sanata Barau Jibrin Maliya, gwamnan gobe.
Kamar kullum, Honorable Shitu Madaki Kunci shine jagoran shirin, ni kwa Kabiru nake.
Barau Maliya jan zaki, alkhairi madadin doki. Kanawa na ƙudirin cewa kai za ka zamo gwamna.
Kowa ya shuka ya yi noma, shi zai girbe tsaba.
Barau Maliya jan zaki.
Ruwa alkadarin tafki, shi ma daga Maliya zai.
Wato jihar Kano dai ko yanzu idan mai girma Sanata Barau ya daure ya amsa kiran fitowa takarar gwamna a Busu Sarewa a hallar a filin fama a fafata, sai 'yan Kwankwasiya sun je ƙasa. Wannan magana babu ta baba ko makawa, duba da ganin cewa a kowace rana daga Kwankwasiya ake shan fanya tsaya a hau hanya ta gaskiya. Wanda na gaya maka, Musa Adamu Majiya jigo ne a gidan Kwankwasiya. Ɗan kasuwa ne wanda a jiya lokacin Kwankwasiya duk inda za ta je a Najeriya yana ɗiban dukiya ya bada agaji har da kuɗin jirgi, amma tun bayan nasara ya fara ƙirga asara a cikin rayuwa, domin ko ya kira a lura ya yi kaɗan, hakan ta sa ya koma jam'iyyar APC gidan Sanata Barau, tare da shan alwashin a irin wannan lokaci tun da sun dasa rukuta mugun iri bakin cikin mai gona, a jira za su ɗauki makata za su saukan mangwaron ma'aru, tare da kiran mai girma Sanata Barau ya daura ya zo yau Kano garu a huta da 'yan daruwa irin wannan karni, wanda ƙasar shekara 2 a iya cewa sun zama bakin hadari abin tsoro a wannan jiha. Shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Tofa, Murtala Nyako Lambu, da shi aka karɓi wannan tsohon ɗan Kwankwasiya, ya ba mu labarin abin da ya faru.
Bayan wannan mutum da ka gani, Alhaji Musa Adamu Majiya, babban ɗan kasuwa ne mai arziki ne wanda ya bauta wa Kwankwasiya, ya wahalta mata, ya kashe musu kuɗi, aka yi gwagwarmaya da shi. Wallahi babban abin sha'awa, abin burgewa, mutum ne mazaunin nan garin Abuja, kuma mutumin Kano ne a Koki. Duk rayuwarsa da ya a Kano ya da Lagos, kuma mutum ne wanda ke taimaka 'yan Kwankwasiya. Ina so in gaya ma, ganin hoton wannan fuska da ta ɓulla yau, Madugu kansa ba lallai ya samu bacci ba, sai dai bacci ɓarawo ya sace shi.
Subhanallah.
Bayan haka, Alhaji Kabiru, hotunan da yawa, akwai tsohon sakataren mulki na ƙaramar hukumar Makoda, tsohon shugaban jam'iyya wanda Abdullahi Zalama, da shugaban fokar sabo na ƙaramar hukumar Makoda na Kwankwasiya, biyu an karɓe su ƙarƙashin jagorancin da girma da tungu Sanata Barau Jibrin Maliya, gwamnan gobe. Har da samu ya samu rakiyar ɗan majalisar wakilai ta tarayya dukkan Makoda ɗan bata, Right Honorable Engineer Musa Shigari, shi jagoranta waɗannan mutane da suka zo garin Abuja, aka karɓe su don su shigo su ba da gudunmawarsu a ci gaba da aikata aikin alheri da su a wannan lokaci wanda muke fata, muke buri mai girma da sun Sanata Barau Jibrin Maliya ya zama gwamnan jihar Kano insha Allah.
Makalle su ɗaya bayan ɗaya, shi wancan ɗan kasuwa, menene makasudin barin sa Kwankwasiya, me ya gaya muku?
Alhaji, na farko dai sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko kuma komai, mutumin da ya zo ya ɗauko dukiyarsa da kuɗinsa. Alhaji Kabiru, duk kusan inda ake zagawa yake shakar jirgi ke ɗauka private jet a je a taro na Kwankwasiya, amma tun da aka gama zaɓen nan ya gina katafariyar makarantarsa a Jigawa, yana ba mutane 'ya'yan talakawa Kano da Jigawa empowerment. Ya zama na ba ma a kawo ɗalibai ya ɗauka ba da ya private school da su jami'a, iya ma ya buga waya a ɗaga a gaisa a cikin sha'a a gaisa a godiya babu. Kuma kullum yana kallon waya, yana sauraron rediyo, yana sauraron TV, yana ganin aikin da mai girma da sun yi Sanata Barau Jibrin Maliya, gwamnan gobe, yake yi. Wannan ta sa ya ba sha'awa, ya ce ya dangwarar da wannan shahada, ya dawo gidan jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin distinguished Sanata Barau Jibrin Maliya, gwamnan gobe, don ya bada gudunmawarsa, domin ya ga mutumin kirki ne, mutum ne na Allah wanda kullum ƙoƙarin sai taimaka wa mutane, ƙoƙarin sai mai da ɗan talaka ya zama wani, domin shi ma.
Ya ce da haka aka yi musu hukumar sanda suka yi karatu. Irin wannan abubuwan da ake na tsare-tsaren rayuwa babu shi. Saboda haka ya zama wajibi da Allah ya kawo shi a wannan lokaci ya ga ya taimaki ɗan talaka, ya zama wani, ya taimaki jihar Kano, ya taimaki Najeriya gaba ɗaya.
Wato ya tallafa wancan tsari da ɗawainiya da dukiyarsa da lokacinsa, amma sun tashi a banza.
Alhaji Kabir, duk sanda aka ce a nemi tiket za a tafi taro Lagos ko Enugu ko wani kuta, a nemi shatar jirgi ba don komai ba don a je a asasa wancan taro. Yau tun da aka gama zaɓen nan ɗan canji ne a nan Zamfo wafa, a nan Zamfo mai arziki ne. Yau ko waya baya ɗaga wa Madugu ya ɗaga. Yau ya ce ya dawo, ya tuba da abubuwan da ya zo zai ce mutum ya girma sanata da duk wanda ya isa da duk wanda ke ba da goyon baya ya zo ga jirgin ceto da zai ceci mutanen jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya. Kuma a cikin jawabin zai ce mu fatan da muke in kai gwamnan nan a ce kai hawa ɗaya na a na biyu ka zama shugaban ƙasar Najeriya, ba don kuma domin irin matsalolin da suke Najeriya wanda mai girma shugaban ƙasar Najeriya yake gyaggyarawa ya zama na in ya yi muna fata a shekara 4 sa na biyu da zai yi zai gama da duk wata matsala ta Najeriya. Allah da ya girma da sun Sanata Barau Jibrin Maliya zai ci gaba da bin titin a ci gaba da aikata aiki alheri bayan shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu ya gama insha Allah.
Wato ya gamsu da tsarin mai girma sanata.
Ya gamsu da tsarin mai girma da sun Sanata Barau Jibrin Maliya, yanayin shau da abubuwa da mai girma sanata ya ce to tsari na ya zo daidai da naka. Ita to ina jin ka ne sai gani a gidanka, a falonka, a kujera kusa da ni, kusa da ni muna zaune muna mu'amala. Yace wancan tsarin ni ne arziki ne, ba jira nake ɗauki kuɗi a bani ba, amma ba mu isa ba. Mun zo taron mu za a yi ko a harare mu ko a zo a yi wani abubuwa. Yau mun zo irin mu irin mu ne ya kamata. Yace to da mu yan kasuwa akwai abubuwa wanda gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Sanata Bola Ahmed Tinubu take ƙoƙarin taimakawa 'yan kasuwa da manoma da mutane, ba don komai ba don a ci gaba da gwagwarmaya. Irin ku ne 'yan kasuwa ya kamata ku zo ta dalilin mu wuce gaba ku ɗan da wannan arziki domin ku samu wa mutane aiki, ku ci gaba da yin abubuwan alheri a ƙasa da jihar Kano insha Allah.
An ce da ya ce mai girma sanata bari ya fito takarar gwamna, kawai sai murmushi ya ce wannan abu wa Allah.
Alhaji Kabiru, bayan ya kira kirayen da zai da yaban halayen mai girma sanata, ya ce suna roƙo kamar yadda ya ji ana yi a rediyo, suna addu'a kamar yadda ya ji mutane suna yi. Do Allah do annaba ansa wannan kira a zo a zama gwamnan jihar Kano, ba don ko ba don a cuci al'ummar jihar Kano da Najeriya. Kasancewar kasuwanci yadda ya lalace, ilimi ya lalace a jihar Kano, tituna hanyo an kulle can, an toshe can, ba a gyara can ba. Girma sanata, ka duba girman Allah ka zo ka ceci wannan mutane. Ci to wannan ko ba komai Alhaji Musa a barwa Allah lokaci da yi yanzu aikace aikace ake. Yace ni dai muna kira kuma na shiga ƙungiyar nan daga yau wadda Tofa yake kira da in ka kansa kiran nan ba kai ka kotu, to sai ya kai ka kotu insha Allah. Sai dariya ya ci gaba da dora yana bayanin sana alheri.
Shi kuma wancan na Makoda da Ɗan Bata, me ya faru shi kuma?
Bayi na Makoda da Ɗan Bata mutum ne wanda ya bugu ruwa iska a kunnensa guda biyu ta bushe masa kunnensa. Mutumin kirki ne, yana bin mai girma sanata tun da ya shugaban jam'iyya har ya zo sake ba shugaban jam'iyya. Zaɓen nan da aka yi tare muke da su aka dare ya bi wa'ancan mutane, ya bi tsohon mai gidansa, ya bar wani tafiya. Tun da ya tafi da ya yi sakataren lokacin gamman na kaddara har ya gama cewa ko kayan da bana jin ya taɓa sawa hannu. Yau ya duba abubuwan da ake na alheri, duk inda ya je riga duk wani ɗinsa ta alheri ko rijiya da ya sa aka yi lokacin sanata ne. Har yanzu suka ce wannan mutane ba mu gani ci gaban wannan tafiya da ka tafi ba. Sai a lokacin sanata za a yi kaza, a yi kaza. To za ka ce shi ma ya zo bai taho ta sama ba, ya taho ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin right honorable engineer Hamisu Kidari ya kawo shi, ya ce yau ya dawo gidan uwansa a yafe ma abubuwan da ya ji makaranta, ya ce Allah ya yafe mana, a dora a ci gaba da yi. Kuma daga yau ya bar wannan jam'iyya ya shiga jam'iyyarsa, jam'iyyar gidansa, jam'iyyar mai gidansa, jam'iyyar da sun Sanata Barau Jibrin Maliya, jam'iyyar Baba Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya. Zai so kuma wannan abun alheri a sake assasawa da shi don a samu ci gaban jihar Kano da ma Najeriya gaba ɗaya insha Allah alaihi.
Me saƙon Kanawa a ƙarshe?
Sako na ga Kanawa, addu'a da ake mai girma sanata a ci gaba da yi da addu'a da fatan alheri, kuma a ci gaba da kiraye kiraye mai girma da sun Sanata Barau Jibrin Maliya ga gwamnan jihar Kano, wanda mutanen Kano za a huta, mutanen Najeriya za a huta, mutanen arewacin Najeriya za a huta. Kuma a fito a ƙara zazzaga da girma shugaban ƙasar Najeriya Sanata Bola Ahmed Tinubu domin ya ƙarasa abubuwan sana'a da ya cikin.